Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Insha Allah ta'ala, a yau insha Allah, kamar yadda muka yi muku bayani a baya, za mu idan mun kammala makarantarmu, ma'ana na koyon harshen Larabci, Turanci da Hausa, da kuma ɓangaren koyon fassarar Alƙur'ani, da kuma wannan ilimi babba na psychology, da kuma wannan ilimi babba na falsafa. To a yau insha Allah gashi mun kammala, insha Allah za mu nuna muku kamar haka. To insha Allah bayan ka sauke wannan app naka, da yake ba mu sa shi a Play Store ba, so amma dai duk mai buƙata zai mana magana. Ga wayanda kuma suke WhatsApp namu, ga app ɗin nan, sai su yi downloading su sauke shi, to za su ga ya bayyana musu haka, Garkuwa Digital School Academy. To kamar yadda kuke gani, farko kai za ka yi rijista. Idan ka yi rijista, ka sa sunanka, sunan garinku, sunan ƙasanka, ka sa number wayarka, to shikenan za ka yi rijista. Wanda bai gane ba kuma sai ya min magana. To bayan ka yi rijista, zai ka auka nan, sai ka sa 1 2 3 4. To kana dannawa zai buɗe maka. So a cikin wannan makaranta, abinda baka gane ba, to za ka taɓa wannan alama da kake gani na message. Kana taɓa ta kamar yadda kuke gani na taɓa, to zai kai ka a WhatsApp nawa. Zai kai ka a WhatsApp nawa, za ka min magana, kamar yadda kuke gani. To kana danna wannan alama, ga wayanda kenan suke da kuma number wayar mu, to za su iya muna magana kawai direct. Ga wanda kuma bai da number wayar mu, so ga ta nan. Da yake dai service din sai a hankali, shi yasa kuka ga bai kai ka WhatsApp din ba lokaci guda. So ga number mu nan, kana iya kwashewa sai ka muna magana. Idan kuma ya kai ka kuma ko kana da number mu, wannan kuma shi kenan. To bayan ka sa code din ya buɗe, to a nan ga wasu zaɓuɓɓuka nan, wato nan karatu kenan, makaranta wuri na gaskiya. Za ka danna ka karanta bayanan gaba ɗaya abin da ya ƙunsa. Nan kuɗin makaranta duk sati ₦500, a wata kaga ya kama 2,000 kenan. To wannan ƙaramin kuɗi ne, kuma mun sa makarantar karatun cikin sauƙi da kuɗin makaranta cikin sauƙi domin kowa ya samu daman iya biya. Da wannan kuma bayanai ne duk sai ka karanta su gaba ɗaya. Sai ka zo nan, nan wajen practice ne kamar yadda kake gani. Idan ka danna wannan na farko, to kaga gashi nan ya fara baka bayani. Shine ga bayanin nan, karatun na practice za a karanta gaba ɗaya, ahlan wa sahlan, kaifa halu, ga bayani shi nan, fassarar shi da Hausa. To wannan makaranta za ta taimaka maka sosai a rayuwanka, inda za ka koyi manya-manyan ilimomi. Wannan da kuke gani tsarin karatun daga farkon karatun Larabci ne, daga ginshiki farko zuwa ƙarshe, haka ma Turanci. Kuma za mu na sa muku bidiyoyi da karatuttuka na manya-manyan malamai, profesoshi a fannin ilimin English da kuma Larabci, da yadda za ka koya ka ƙware cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan zai taimaka maka cikin 'yan kwanaki ka iya magana da Larabci, ka iya magana da Turanci, kuma ta hanyar haɗa ka da manya-manyan AI model wayanda za ka yi magana da su kamar yadda ka san kana magana da mutum. Domin kana koyon yare sannan baka da practice, to gashi ka san kalmomi amma baka iya magana. Amma wannan za mu haɗa ka da manya-manyan AI model namu wanda za ka yi Turanci da su, ka yi Hausa da su, kuma ka yi duk tambayan da kake so. Bayan haka za ka zo nan da kuke gani mai alamar littafi, wannan shine a ajujuwan kenan, sai ka danna. To kamar yadda kuka ga na danna, idan ka shigo nan shine Turanci. Kana dannawa kaga ga Turanci aji uku. Da ka kai aji ɗaya, aji biyu, aji uku, to ka kai ƙarshen karatun kenan ba. So wannan Larabci, wannan Turanci, wannan philosophy, wannan kuma psychology. To wayannan ilimomi manya-manya ne, musamman psychology da philosophy. Ilimi ne wanda za ka san yadda ake tafiyar da rayuwa, za ka zama kai za ka iya magance ma kanka matsala cikin sakan ɗaya, ka magance ma wani, kuma za ka san yadda abubuwa ke gudana a duniya. To bayan haka za ka shigo aji na ɗaya, mataki na farko. To kamar yadda kuke gani na danna nan, da yake an sa mai code, to za ka zo daga farko, daga farkon karatun, gashi bayani. To kun ga bayanin bidiyon da nake muku magana, wanda za ka kalli bidiyon kamar yadda kake gani. Wannan karatu ne daga Turawa wanda za ka kalli. Za ka kalli Turanci, wanda za ka zama kamar bature idan kana Turanci. Wannan abin mamaki, wannan makaranta mun riga mun tanadi yadda za mu koyar da ɗalibai da izinin Allah. To wannan gabatarwa ne. Sai ka zo ga matakin karatun farko, darasi na farko shine now. To kamar yadda kuke gani, ga bayanan shi, fassara da Hausa, Turanci, wa'inda kalmomin da za ka koya a wannan now kenan, da ma'anarsa da komai da komai ya haɗa. Nan za ka zo ka rubuta jarabawa idan kana so.
Kowane karatu kai yanzu, idan ka kammala karatun nan, to za ka zo ka yi jarabawa. Shine kamar yadda ake gani, this is a karatun an riga an yi shi, kai ka riga ka sani, sai ka taba book kawai, kai ka riga ka sani. Sannan aka ce D is breaking dog quickly. To sai ka duba yanzu misali kai ka riga ka karanci darasin, to idan kuma ka zo dog za ka zaɓa misali, sai kai kuskure ka zaɓi a B, to kaga zai baka sakamako ka dai ci 50 amma baka ci gaba ɗaya ba. To haka ma pronoun, haka ma adjective, haka verb, haka adverb da sauransu. To kun ga darussan na nan, za ka kama karatun su farko, ko kalma biyar ka samu ka iya, to sai ka haddace shi ka fara karatun. To wannan dai farko ne yadda muke nuna muku yadda kuma za a yi karatun, domin shi karatu mafi yawanci mutane na wahala saboda ba su san yadda za su koyi karatu ba. Saboda haka za mu yi bayani, kuma bayanin karatun na da yadda za ka koye shi da kuma yadda za ka iya shi. To kamar yadda kuke gani dai, idan kuma ka zo nan, bayan ka zo, to sai mu shiga makaranta na ainihin na Larabci. Makaranta ainihin na Larabci. To za ka zo ka shiga Larabci, shi ma ka danna aji na farko, ga karatu lesson 5 da aka fara. Sai ka zo nan philosophy. Idan ka zo nan shi kuma ga lesson biyu nan da aka fara. To amma wannan lesson yana so ne ka kwantar da hankalinka, ka sa kwakwalwanka ka yi tunani, domin wannan zai ɗauke ka kamar sati 2 haka kana karatun shi. Wannan philosophy kenan, kana tunani, abin da ba gane ba ka tuntuɓi malami, ga inda za ka danna nan ya kai ka a WhatsApp namu ka muna magana. So sai kuma ainihin abin nan, kamar idan ka zo nan, nan shi kuma kamar wannan psychology, makaranta na psychology, shi ma ga darasi nan, gashi nan. To sai ka darasi biyu, sai ka shiga ka yi karatun shi. To kada ka ɗauki karatun cikin wahala, kana karatun yau ka yi, an jima ka yi, a hankali a hankali, kowane kana tattaɓawa. Idan ka ga Turanci kawai kake so, wannan ya wadatar da kai. In Larabci ne, ya wadatar da kai. In fassarar Alƙur'ani, ya wadatar da kai. Philosophy, psychology, dukkan wanda ka ga dama kana ya ɗauka, ba a ce dole sai ka ɗauki darussan gaba ɗaya ba. Amma ga mai lokaci, mai sha'awan koya, duka zai iya koya. To sai mu zo a makarantar karatun Alƙur'ani. To kamar yadda kuke gani, ga daga farko suratul Fatiha. To kamar idan ka danna, ka ga bayani nan. Wannan ya fi masu tafsiri gaskiya, domin idan ka zo ga bayanin sura, fassara da Hausa, ga kuma ma'anarta, ga kuma ƙarin bayani, haka har a ƙarshen sura. To idan kuma ka zo a Suratul Nasi, kamar gashi nan, Suratul Nasi, haka zaka ta karatun, kana understanding yadda kalmomi suke, kana maimaitawa, duk da yake ba mu zo wajen ba. To sai kuma nan sanarwa, inda na danna a nan, to duk lokacin da muka ɗora sabon wani tsari ko wani canji, to za mu zo mu sanar da ku a nan. To regularly kana zuwa kana yin checking, kana gani sanarwa. Nan kuma AI ne inda za ka yi practice. Saboda haka duk wanda ya riga ya rijista, sai muna magana, mu tura mai da link ɗin, zai je ya yi a ainihin practice kenan. Sannan kuma ma za mu sa application wanda za ka ɗauka na practice, zan muku bidiyo yadda za ka yi practice da AI. To wannan kuma link ne na WhatsApp, shi ma za mu tura muku shi. Ga wanda ya shiga sai muna magana, za mu tura mai shi, zai shiga ya kalli bidiyoyi masu nauyi daga manya-manyan darussa na Turawa da kuma Larabawa, inda zai sa ka ƙara ƙwarewa sosai akan wannan ilimomi. Saboda haka wannan makaranta ga 'yan Najeriya, ga waɗanda ma suke ƙasashen waje, duk za su iya shiga wannan makaranta. Ga mutanenmu da suke Nijar, da za su iya shiga wannan makaranta don koyi wa'innan ilimomi, insha Allah. Su kuma nasu kuɗin makaranta za su biya, za su yi ainihin biyan jaka 2 ne a wata. To saboda haka makarantar dai na da sauƙi sosai biyan kuɗi. To kaga jaka 2 kenan za su biya a wata. Wayanda suke Kamaru, Chadi, Libya da sauransu, duk za su biya da saifa ne insha Allah ta'ala. Ga wanda ke da halin biyan kuɗin shekara, duk zai iya biyan kuɗin shekara da izinin Allah. Saboda haka nan za mu dakata. Mai buƙata, ga application nan. Ga wayanda suke kallon mu a YouTube, to suna iya ainihin muna magana ta wannan number, ko su danna wannan link ya kai su WhatsApp su yi downloading wannan application, ko su muna magana, ko su danna wannan link ya kai su a website su yi downloading application. Idan kuma baka samu ba, to kawai ka min magana ta WhatsApp, sai in tura ma insha Allah. Idan kuma kana kallon mu ta WhatsApp ne, to kawai ka danna ka sauke wannan application. To Allah ya taimake mu. Zuwa gaba insha Allah za ku saurari bidiyo na biyu inda zan muku bayanin practice da za ka yi da AI da kuma yadda ake yi, sannan kuma da yadda za ka yi karatu A hankali a hankali haka samu ƙwarewa a wannan makaranta namu. Kuma ina roƙon yan uwa, idan kai baka da sha'awa wannan karatu, to ka tura ma wani ɗan uwanka. Idan kana da ɗan ɗa da ka bar shi ko ɗiya da ka bar su suna ainihin a kawai kallo da waya, to ya kamata ka sa su a wannan makaranta ko suna makaranta, domin wannan makaranta ta sha bamban da makarantun da muke yi a Najeriya. Domin za ka ga mutum ya koyi Turanci mara kyau wanda za ka ma aza kamar ce zuwa yi wajen Inyamurai suka koya mai. To wannan za a koyar da kai Turanci ta harshen Turawa, Larabci ta harshen Larabawa. Za ka ƙware ga access na Turanci, za ka ƙware gaba ɗaya, za ka zama ƙwararre, ka zama professional along the speaking English and Arabic language. To saboda haka yan uwa, sai ka yi ƙoƙari, idan kai ne kawai ka yi ƙoƙari ka sa kanka cikin wannan makaranta. Idan kuma kai ka samu, ka yi ƙoƙari ka sa ɗiyanka, domin wannan ilimi da za su koya ba ko ina ne ake koyar da shi ba. Misali Larabci ko fassarar Alƙur'ani, sai ga mutum ya koyi Alƙur'ani ya haddace amma bai san komai cikin shi ba. To wannan na ƙasa ne a Musulunci. Kana karanta abin da Allah ya ce amma kai baka san ma ko menene kake karantawa ba. Saboda haka muka kawo muku wannan hanyoyi masu sauƙi. Ku taimaka ku sharing ga yan uwanku, ga abokan arzikinku da yan uwa almajirai, domin kowa ya amfana, da yan uwa yan makaranta, domin kowa ya yi ƙoƙari shiga wannan makaranta domin ya samu rabon shi. Allah ya samu dace. Amin amin. Ma'assalam.